Abin a yi masa murna ne, abin a yi masa farin ciki ne. Kuma mu ma da muke cikin shugabanci na wannan jiha, abin alfahari ne a gurinmu a ce muna da wanda yake tun da aka soma wannan tafiya yana nan a cikin wannan. A ƙasashen duniya inda aka ci gaba, sai ka ji mutum ya yi shekara 40 a majalisa, sai ka ji mutum ya yi sama da shekara 40 a cikin majalisa. Majalisa babban guri ne, guri ne kuma mai daraja. Majalisa guri ne wanda yake ake tattauna harkar rayuwar ƙasa da kuma yanke hukunci akan abubuwa muhimmai wanda suka shafi rayuwar wannan al'umma. Saboda haka ne ake buƙatar mutane wanda suka san abin da suke, masu ilimi gogaggu wanda suke za su ci gaba da irin wannan aikace-aikace. Abubuwa da suka faru a wannan zaɓe na 2011, musamman takara da Faruku Lawan ya fito, ba laifi ba ne, dimokuraɗiyya ce. Ba wanda Faruku yi wa laifi. Wannan tsari ne na dimokuraɗiyya wanda kowa yana da dama ya yi takarar da yake so, kuma takarar da ya cancanta, kuma yana da damar dukkanin waɗanda wanda mutanen ya shafa su zo su zaɓe shi, ko kuma ya kasance ba su zaɓe shi ba. Saboda haka yayin da abubuwa suka taso na zaɓe na 2011, Faruku Lawan ya shiga takara, kowa da irin ra'ayinsa. Amma mu da muke shugabanci a jiha, ba wani abu ne wanda yake na laifi ba, ko wani abu na neman rigima, ko wani abu na neman fitina. Wani abu ne wanda yake na dimokuraɗiyya. Kuma yau ɗin nan abin da Faruku Lawan ya yi na yin wannan bayanai na zuwa a haɗu domin a tabbatar da nasarar wannan tafiya, shi ma wani sashi ne na dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya kuma ta musamman ta sanin ya kamata da dattaku. Kullum kwanan duniya mai hankali abin da yake cewa da kansa kuma yake addu'a kullum: Allah ka nuna mana abin da yake daidai, Allah ka nuna mini yanda wannan al'amari na daidai zan bi shi da kuma yanda zan yi nasara a kansa. Bambancin da mai nasara da mara nasara shine mutumin da zai zo ya ɗauki wani layi wanda zai ga matsaloli da abubuwa iri-iri, ya ce a'a, shi lallai da shi da magoya bayansa sai ya saka su a cikin wannan yanayi. Wannan shine rashin iya siyasa, rashin iya tafiyar da abubuwa. Kamar yadda aka yi bayani, Honorable Faruku Lawan dama abokin tafiyarmu ne. Ba taɓa samun wani rigima ko wani hayaniya ko waɗansu abubuwa waɗanda suke na tada hankali ba. Kuma ba mu taɓa ji a cikin shekara 12n nan ya ce zai bar wata jam'iyya ba. Sai ɗan tsakanin nan muka gani a jarida, domin wasu sun ƙagara PDP ta lalace. Yayin da muka gani a jarida, na tambaye shi, na ce, "A Faruku, ya wannan abu ne?" Ya ce shi wannan zancen banza ne, zai shiga gidan rediyo ya gaya duniya zancen banza ne. Kuma ya shiga ya faɗa. Kuma yau gashi ya sake faɗa. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna yi wa Faruku Lawan murna, muna yi muku murna, muna yi wa dukkanin al'umma na jihar Kano, musamman 'yan PDP da kuma mutane 'yan kishin ƙasa murna na wannan abin da ya faru a yau. Kuma abin da ya faru ɗin nan a yau, babu wata rana da ya fi dacewa ta faru ko ya faru da ya wuce ranar sallah, yau ɗin nan ranar sallah. Kuma ina yi wa Faruku Lawan, Faruku takwaran nasa Faruku Iya murna a matsayinsa na chairman. Da yawa mutane wanda ba su gane ba sai su shiga rediyo su yi ta faɗan maganganu waɗanda suke marasa daɗi na mutum ya huda cikinsa a kasuwa. Faruku Lawan bai yi ba. Tun da aka soma abubuwan nan, Yakan zo mu zauna mai shawarwari, har ya rinka zuwa da wasu daga cikin shugabanni, har kuma yau gashi Allah ya sa dukkaninmu shugabanni an zo an haɗu. Wannan shi dattijo ya kamata. Ina kira ga dukkanin shugabanni wanda suke cikin jam'iyyar nan ta PDP, waɗanda har yanzu suke cikinta, da su ɗauki hanya irin wacce Faruku Lawan ɗin ya ɗauka, na inda za a zo a zauna a yi sulhu. Idan mutum yana da wani ƙorafi, siyasa dole a yi ƙorafi. Siyasa dole ka yi da wanda a zuciyarka saboda wasu dalilai ba son sa kake. Siyasa dole ka yi da wanda kake so, dama yana nan, dama kana son sa, ba matsala a kansa. Siyasa dole ne, dama siyasa magana ce ta lamba. Wanda ya ce shi sai wanda yake so zai yi siyasa da shi na da matsala, domin wanda kake so ba su da yawa. Domin sai ka san mutum ma ya ce kuma za ka so shi ko ka ƙi shi. Saboda haka muke jawo hankalinsu da cewa wannan hanya da aka ɗauko ta sulhu, su zo su yi su a biyu ta. Ni Rabiu Kwankwaso tuni na fuskanci siyasa ba zan iya yi ni kaɗai ba. Siyasa ba zan ce dole sai da abokaina zan yi ba. Shi ya sa Allah cikin ikonsa wannan tafiya tamu ta PDP take da yawan al'umma, maza da mata, yara da manya, birni da ƙauye. Ɗan PDP yau shekararsa ta 8 kenan ba shi da gwamnati a jihar Kano. Amma ya haƙura baya neman fuloti, ya haƙura baya neman kwangila, ya haƙura baya neman a naɗa shi ya zama wani abu. Ya haƙura ya zura wa sarauta Allah ido. Yana addu'a. Ɗan PDP yau addu'a yake, Allah ka kawo canji a Kano. Kuma wannan canji da ake so a samu, na tabbata ina ɗaya daga cikin babban abin da isa da ku da Faruku Lawan kuka yanke wannan hukunci. Wannan hukunci ba na Faruku Lawan ba ne shi. Dukkaninku nan in kun haɗu kun ce da Faruku Lawan ba ku yarda da wani tsari ko wani abu da ya ɗauko ba, na tabbata zai tafi je yi tunani. Domin siyasa ba za ka zo ka tafi kai kaɗai ba. Saboda haka kuma muna gode muku ƙwarai da gaske. Kun yi dattako, kun yi sanin ya kamata. Musamman a yau ɗin nan gashi na farko bai ce Kwankwasiyya ba da ya zo magana. Shi ma Faruku bai ce Kwankwasiyya. Amma da tafiya ta yi tafiya, kowa sai na ji shi ma ya fi Faruku iya da Rabiu Kwankwaso faɗan. A nan nake so ɗauki wannan dama in yi kira ga dukkanin 'yan uwanmu na cikin wannan jam'iyya da su kwantar da hankalinsu. Duniya nan rayuwar 'yar gajeruwa ce. Wanda bai fahimta ba sai ta tafiya yana ta jan faɗa, yana ta rigima. Mu ba faɗa muke so ba. Mu ba mu shiga siyasa don mu faɗa da wani ba. Mun shiga siyasa domin kishin jihar Kano. Mun bar aikinmu ba don an kore mu ba. Mun bar aikinmu ana son mu. 1991 ne ritaya na bar aiki. Ba yadda ban yi ba a karɓi takarda ta ran da na kai, suka ce ba su yadda ba. Na ce da su a'a, ni ma ban yadda ba. Suka ce sun bani mako 2, na tafi mako 2, na jefa takarda ta a cikin dashboard na mota ne tafiya ta, mako 2 na dawo na kawo musu. Domin a lokacin su abin da suke hange ba shi nake hange ba. Abin da nake hange, jihar nan bai kamata mu batta a hannun mutane marasa kishin jihar nan. Mu batta a hannun mutane waɗanda suke kawai 'yan kashi mu raba, waɗanda suke za su kashe jihar nan. Wannan shi sa muka shiga cikin wannan harka ta siyasa. Saboda haka siyasa mun shige ta domin inganta rayuwarmu gabaki ɗaya a jihar nan. Inganta rayuwar al'umma, kowane ɓangare kake na al'umma. Musamman muna da kishi, kishi na musamman ga mutane mabukata, mutane masu rauni, mutane da suke son tallafi. Tallafin nan ko ba wai a cikin birni ake nema ko a ƙauye ba, ko ina ka shiga a jihar nan yau mutane suna neman taimako, suna neman ɗauki. Kamar inda Faruku Lawan ya zo ya yi wannan jawabi, ni ma na gaya wa shugabanni da suka ce lalle ya kamata in tsaya. Na gaya musu sadaukar da kai, babu riba ɗaya. Na gaya musu na yi tunani dubu. A cikin dubun nan ban ga abin da Rabi'u Kwankwaso shi kansa zai samu sabo wanda yake ɗauki a kansa.
Na gaya musu cewar inda so samu ne, kamar inda ne deputy speaker na House of Reps, nake alfahari da ita, nake shiga ko ina, duk wani abin da za a National Assembly yanzu sai an ce ina tsohon speaker, ina tsohon deputy speaker. Mu muhimman mutane ne a gurin. Wannan shafi ne na musamman, muna alfahari da shi. Akwai gwamnan nan da na yi shekara 4n nan, da ni da na shekara 4, da wanda yi shekara sama da 8, da wanda yi wata 3, duk ana neman tsofaffin gwamnoni sai mun hallara a gurin. Ba wanda zaka ce ka tsallake lokacinsa, saboda haka shi ba za a kira shi ba. Saboda haka wannan shafi ne wanda aka yi shi muhimmi aka rufe. Akwai minista na defense, duk inda na shiga yanzu, ko in je gidan gwamna ya ga tsohon gwamna an karɓe shi, ko mu shiga bariki, in muka shiga bariki aka ce Rabiu Kwankwaso ya zo, ko da farar riga ne ko da wace riga ce, in ka shiga sai an ce ga. Wannan abin alfahari ne. Wannan muka so a sake buɗe wani sabon shafi. To amma Allah cikin ikonsa, mutane masu daraja, masu mutunci a cikin jama'iyyar nan sun ce a'a, Rabiu Kwankwaso, muna son ka dawo, ka zo ka taimaka guraren da suka lallankwashe ɗin nan a miƙar da su. Rashin ruwan nan na jihar Kano nan ya damu kowa. Talauci da ya shiga cikin aljihunan mutane, kowa ya shafa aljihunsa, daga wannan ya huje sai wanda babu kowa. Waɗannan abubuwa, harkar ilimi ba a magana. Yanzu shugabanni, manya-manyan malamai na manyan makarantu mu har yanzu suna can suna zanga-zanga. Ba ma a magana, an ce ma yanzu ba za a biya su albashi ba, suna domin suna neman hakkinsu. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano. Yaranmu suna gida, ilimin firamare ya lalace, ba magana uniform ake ko ba su abinci a makaranta ba, ba magana biyan albashi ake ko littattafai ba. Yanzu abin da ake magana kurum sharholiya a jihar Kano. Wannan abu ne wanda yake duk wani ɗan kishin ƙasa, kamar irin Farukun nan yanda ya kamata shi ma yi. Kamar ni ma inda na yi zaɓi na yana wani guri aka ce ka taho, ni ma na bari na ce ya kamata a zo. Domin mai? Domin aiki gashi a gida, bai kamata ka tafi can kana je kana dukan iska a waje. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma ina kira ga mai girma chairman da ya ɗauki mataki ga dukkanin mutane wanda suke cikin jama'iyyarmu, wanda suke zaton ko ni Rabiu Kwankwaso, ko Faruku Iya, ko Faruku Lawan, ko Kanal Yakubu Bako, ko wani a cikin elders ɗin nan ya ɓata masa rai, chairman, ku je ku ba shi haƙuri, ya taho ya zo a yi aikin jam'iyya. Kuma ba ma wanda suke ciki ba, wanda suka yi suka fita. Wani na nan a cikin jama'iyyar PDP bai san irin yawan adalcin da muke da shi. Rabiu Kwankwaso bai hana kowa yi takara da shi. 2099 na yi takara, 2003 na yi takara, 2007 na yi takara, 2011 ba wanda aka ce kai ya sai form. Duk wanda zai sai form, ba mu hana kowa ba, mu ce kan kowa ya sai. Wanda kuma ya ce an hana shi saye, na tabbata ya zalunci kansa, domin ba hana kowa saya. Saboda mu da dimokuraɗiyya muke, kuma mu adalci muke. Wannan adalci yana da matuƙar muhimmanci, shine ya kawo darajar wannan jam'iyya a jihar Kano. Saboda haka waɗanda su wani dalili ya sa ba su gane ba, suke zaton jam'iyyar PDP ba adalci, suka fita, ya kamata a yi magana da su. Faruku ya kai magana da su. Wataƙila in kana cikin abu, ko in abu ɗan naira ka tana cikin aljihu, ba za ka san darajarta ba. Sai yayin da ka shafa baka ji ta ba, za ka so ma duba hagunka, ka duba damarka, tana ina, ina ta shiga. Wanda yake cikin PDP, duk da cewar a baya da yawa wasu ba su gane ba sun fita, amma kowa ya san sakamakon. Da yawa daga cikin sai da suka je can suka gane ba dimokuraɗiyya. PDP ita ce ake dimokuraɗiyya. In kansila ka tsaya, ba wanda zai make kai nuna ya ce wane nake so. Sai a kai ƙarfe 100 ana tattaunawa akan ya za a yi kansila a bashi haƙuri. In ka ce ma baka haƙura ba, shi kenan ta ba jaya firamare. Wannan ita ce jam'iyyar PDP tun da aka kafa ta, a haka ake. Waɗansu za su yi ta maganganu, waɗanda suke nan ba su gane ba, wasu ma sun kai mutane su ne musu dariya domin sun fahimci ba su gane ba, wasu kuma watakila siyasa sun ɗauke ta yadda mu ɗauke ta ba.
Mu mun ɗauki siyasa don ci gaba, wasu kuma sun ɗauki siyasa matsayin gaba, ƙiyayya. Mu ba haka muka shiga cikin harkar siyasa. Mun shiga siyasa nan domin a taimaka wa juna. Saboda haka nake jawo hankalin dukkanin al'umma, musamman 'yan siyasa da jihar Kano suke jihar Kano, da su yi ƙoƙari su shigo cikin jam'iyyar PDP, da waɗanda suke muka kafa ta da a jihar nan da su, wannan wani dalili sa suka bari, da wasu wanda suka shigo wani dalili sa suka bari, da wasu waɗanda suka bari a ɗan tsakanin nan, ya kamata su dawo zuwa tafi. Dama kuma mai niyyar tafiya wanda ya ɗaura kaya, to kaga in ya tafi kuma wannan ya zama kamar gangan shi ne wannan. Saboda haka muke fatan wannan jam'iyya tamu za ta ci gaba da samun daraja da ɗaukaka. Wannan jam'iyya muna addu'a Allah ya taimake ta, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah kuma ya taimaki jihar Kano. Muna son mu tabbatar muku da cewa dukkanin ku wanda kuke cikin tsare-tsarenmu na kwamitoci na jiha da kwamitocinmu na local government, dama wannan automatic ne, dama za ku koma ku je ku ci gaba da aikace-aikacen ku na taimakawa jam'iyya. Kuma idan da waɗansu abubuwa ɗaiɗai wanda ya kamata mu duba, mu a shirye muke kullum a zauna. Ita siyasa ba ka yinta kawai da yanke hukunci ka jefa raga can ka ce shikenan an yanke. A'a, ina hujja? Mu kullum magana muke ta hujja. In ka kawo hujja muka ga hujjar ka tafi tamu, sai mu ajiye tamu. In ka kawo hujja muka ga mai rauni ce, muna da kwakwara, shikenan sai mu ce da kai, kai ka bata ka, sai wani lokaci ka sake kawo wata yadda za a zo a duba. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, musamman wannan dattawa da matasa da duka mata da suke wannan guri da kuka zo. Muna addu'a yadda kuka zo wannan taro lafiya, muna addu'a Allah ya kai ku gidajenku lafiya. Kuma muna addu'a Allah ya sa wannan zuwa, wannan ziyara, wannan hukunci shine dalilin ko fandisho na cin zaɓen PDP tun daga kansiloli har zuwa zaɓen gwamna da jiha. Kuma muna addu'a wannan al'amari da kuka yi, wannan hukunci da kuka yi, Allah ya sa ya zama wani abu wanda zai ci gaba da faranta muku. Kuma mu daga ɓangaren mu dama ba abin da muke so illa mu ga irin wannan rana, mu ga irin wannan tsari. Kuma da yawa mutane abin da ake yana so a yi a ilimi, don wani abin duka ilimi ne. Idan da ba a yi shi ba za a samu wani ilimin ba. Amma yanzu an sami ilimi, mun daɗa goguwa, mun daɗa fahimta. Saboda haka na tabbata kujerar Faruku a wannan tafiya ba wai rauni ta yi ba, daɗa ƙarfi ce. Haka kujera ko kujeru na dattawan nan da matasa da mata, kowanne daɗa inganta ta. Kuma kowa baƙi ne, kun san irin tsarin. Kowa ya koma local government ɗinsa, ya tsaya ya shiga cikin tsari. Kada koma waje ɗaya ka ce ai ni mutumin wane ne ni, saboda haka sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba haka magana take. Magana inda take, kai na farkon fari ɗan jam'iyyar PDP, duk wani tsari na PDP kana cikinsa. Kuma kowa yana da dama, kamar inda kowa wanda yake cikin wannan tafiya ko wata tafiya da take cikin jam'iyyar PDP, kowa yana da wannan dama. Saboda haka muna gode muku, muna addu'a Allah kai ku gidajen ku lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, kuma barka da sallah.
Sai addu'a. Eh? Addu'a. Ayi addu'a bisa wani ciyaman. Ciyaman yi umarni a rubuta
Ciyaman, kai mana addu'a, ga ciyaman ba shi mana addu'a.
Salatu Annabi 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza ja'a kafa uku, Allah ka ba mu nasara. Karanta Fatiha kafa ɗaya, Ubangiji Allah ya ƙara shugabannin mu lafiya. Amin. Dukkanin makiya Ubangiji Allah ya kare da su. Amin. Masoya kuma Allah ya ƙara
اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد.